أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo shirinmu na Dausayin Ramadan. Kamar yadda muka sanar a baya cewa insha Allah yau za mu amsa tambayoyi ne kai tsaye kamar yadda muka saba lokaci-lokaci. Alhamdulillah, za mu fara da tambayan ɗan uwa wanda ya turo ta WhatsApp, yake cewa assalamu alaikum, mutum ne ya samu raka'a ɗaya na ƙarshe a sallar magariba, shin saura biyun zai yi karatu dukkan raka'a a biyu a bayyane ko yaya? To wannan tambayar mun sha amsa ta, amma dai still za mu amsa insha Allah. Sallar magariba ko kowace sallah ma mun faɗi nau'in biyan sallah, akwai albina, akwai alqada, akwai albina fil af'al wal qada fil aqwal. Akwai gina sallah, mutum ya ɗauka abin da ya samu da liman shine farkon sallansa, sai ya ɗora, ma'ana abin da ya samu da liman shine raka'o'insa na farko, bina'i kenan, sai ya gina a kai ya ɗora, ma'ana raka'o'in liman na ƙarshe shi shine nasu na farko, bina'i kenan. In ɗaya ya samu kaga zai tashi ya guda ɗaya da karatu da sura. To damar liman ya masa ɗaya da karatu da sura, sai ya zauna, in ya zauna ya tayya, sai ya tashi sai ya yi guda ɗaya wanda yake da fatiha a ɓoye ba sura, bina'i kenan. Akwai ƙaza'i, shi kuma ya ɗauka cewa raka da ya da liman ta ƙarshe ita ce shi ma ta ƙarshe, yanzu ramawa zai yi abin da ya rasa. Idan ya zo ramawan sai ya tashi ya ba da raka'a biyu karatu a bayyane kamar yadda liman ya yi su bayana. So akwai mashhurul mazhabi, mazhabin Imam Malik shine albina fil af'al din wal qada fil aqwal, ma'ana raka'a sai ya cikita, ya gina a raka'o'i ya kuma biya karatu, wanda shine yawanci ake a mazhabin Malikiya. Shine a misalin sa wannan na ƙarshen shi ya kamata ka ɗauka don shi malaman suka fi itimadi, shi aka fi, amma duka ukun ma suna da hujja, saboda hadisin iza ataytum ila salati fa alaikum bis sakina fama fatakum fama adraktum fasallu wama fatakum fa atimmu. To cewa in kun zo za ku je sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nitsu, kar a riƙa gudu ana gaggawa, abin da kuka riska a sallah sai ku yi ku sallata, wanda kuma ya wuce ku fa'atimmu sai ku cika. To a inda ya ce fa'atimmu, kaga fa'atimmu bina as-salati kenan, sai zama albina. Kun riga kun fara sallah da liman, cikawa za ku yi kenan, ma'ana ba fara abin da ya wuce ba. A inda ya ce kuma fa ma fatakum faqdu, wanda ya wuce ku kurama, kaga qaza'i kenan, duk ya zo a riwaya. To kaga wannan shi yake nuna wannan. To a taƙaice wanda yake mutamadi a rayoyin shine albina'u fil af'al wal qada'u fil aqwal. Mutum ya rama mutum ya gina a raka'o'i ya rama karatu, ma'ana in ka samu sallar magariba raka'a ta ƙarshe a taƙaice sai ka tashi kai raka'a ɗaya karatu a bayyane Fatiha da sura, sai ka zauna sai ka yi tahiyya, in ka yi tahiyya ka sake miƙewa ka ƙara raka'a ta biyu karatu da Fatiha da sura a bayyane, ka zauna ka yi tahiyya ka sallame, shi kenan. Zan sake nanata wannan cewa idan ka samu raka'a ƙarshe ta magariba da liman, idan ka tashi sai ka yi raka'a ɗaya, sai ka yi raka'a mai Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna. Idan ka zauna ka yi tahiyya sai ka tashi sai ka ƙara raka'a ta biyu da Fatiha da sura a bayyane, ita ma sai ka zauna sai ka sallame. To wannan shine mashhurin ra'ayin mazhaban Malikiya, wannan kenan. Amma sauran ma suna yi.
Wato ana yi ana sauran ma ra'ayoyin su ma suna da hujjoji, kuma akwai malamai a Malikiya da suke itimadin su, kuma akwai malamai a sauran mazahib da suka ɗauka saboda suna da duk goyon baya na wannan hadisai da muka karanta. Ya dogara da yadda aka fahimci lafuzan hadisin. To wannan shine a taƙaice. Sai bari mu duba tambaya ta gaba. Yawwa, ga wani ɗan uwa yana tambaya, ce mutum ya ce assalamu alaikum, mutum sannan mutum ya sami janaba, to sai kuma ya yi bayan gida, to tsarkin bayan gida zai fara ko kuma kawar da najasa zai fara? Idan mutum yana da janaba kuma sannan ya yi bayan gida, kamata ya sai ya yi tsarkin bayan gidan ya kammala, sannan sai ya zo ya yi wanka, saboda najasar da take na bayan gidan ta fi ƙazanta, ya fara wanke ta gaba ɗaya. Duk da wannan ana kiranta wato alhadasul akbar shi janaba, amma dai ya kauda ya tsarki na bayan gida ya wanke, sannan sai ya zo ya wankan janaba kuma insha Allah. To wannan shi ne. Hello, assalamu alaikum. Na'am, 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 insha Allah. Na'am, marhaba. To sai kuma mu sake dubawa. In akwai tambayoyi insha Allah. Akwai tambayoyi da aka turo suna kan shafinmu na Facebook tun bayan mun yi karatu wancan karan, na ga waɗansu bayan mun gama karatu. To zan duba in Allah ya yarda, idan na ga tambayan sai mu amsa gurgudun abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. Meanwhile kuma in akwai mai tambaya yana iya tambaya insha Allah. Muna kallo akan shafi. Assalamu alaikum.
أهلا أستاذ عثمان.
أيوة.
بشير طاهر عثمان.
ما شاء الله. ما شاء الله.
أنت عندك السلام على
نعم الحمد لله. اليوم ولا قبل؟
اليوم اليوم اليوم.
إن شاء
تأتي الفندق الساعة 12:30 هنا فندق حسان.
نعم، 12 ونصف.
والنصف. نعم.
ثانية الآن 12.
ثانية بقى نصف ساعة.
نعم.
تأتي إلى هناك.
إلى فندق، إلى إن شاء الله.
فندق حسان. مرحبا.
نعم.
'Yan uwa, kamar yadda na faɗa, akwai wasu tambayoyi da na ga sun shigo a shafukanmu na a shafinmu na Facebook tun wancan karan karatu da muka yi. Ina ƙoƙarin in samo su ne. Yawwa. Yawwa, ga wani mai tambaya cewa idan mutum ya yi shakku maziyi ya fito masa, yaya matsayin azuminsa? To, ya yi shakku daban, yaƙini daban. Shi addini baya gina shi kan shakka sai kan yaƙini. Idan da gaske maziyi ya fito masa, to zai rama ɗaya, amma in yi wa in tamada fa amna wajaba alaihi kaffara, kamar yadda mai risala ya faɗa cewa idan maziyi ya fito wa mutum, azumi ɗaya zai rama, idan kuma ya wuce har ya kai ga mani, to sai ya zama sai ya yi kaffara. Allah ya kiyaye. To kusan in ce ban ga dai wani sabon tambaya ba apart from wanda na amsa a yanzu. To, salamu alaikum. Ina ganin insha Allah kusan mun amsa waɗanda muka gani a ƙasa, kuma ba mu samu waɗanda suke shigo ba, sai dai gaisuwa da fatan alheri. Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sada mu fuskokinmu da alheri. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim ala alihi.